Kamar yadda ƙungiyar ci gaban Afirka APN, wacce ta assasa taron, ta bayyana taron manema labarai da aka gudanar a Accra, ana sa ran shugabannin Afirka 12 da manyan 'yan kasuwa daga sassan Afirka da dama za su halarci taron da za a gudanar a ranar 26 zuwa 28 ga watan Janairun 2023. Shugabannin ƙasashen Najeriya, Kamaru, Cote d'Ivoire, Habasha, Kenya, Morocco, Afirka ta Kudu, Senegal, Guinea Bissau, Benin, Niger da Congo ne za su halarci taron. Dr. Eugene Owusu, babban darakta, coordinator taron kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan ci gaban ƙarni, ya bayyana makasudin assasa taron muhawarar.
The Africa Prosperity Dialogue Series have been established as a convening platform.
An shirya jerin tattaunawa kan ci gaban Afirka domin ya zama wani dandali na taron shugabannin siyasa da na 'yan kasuwa na Afirka don tsarawa da ingiza sauye-sauyen Afirka, tare da babban burin samun ci gaba a duk faɗin nahiyar ta hanyar inganta haɗin gwiwar tattalin arziki, zurfafa kasuwanci da haɗa kai da kuma tasirin saurin zuba hannun jari. Dr. Owusu ya ci gaba da cewa taken taron, "AFTA daga buri zuwa aiki, isar da ci gaba ta hanyar kasuwanci a nahiyar", na nuna irin gagarumar damar da AFTA ke bayarwa don zurfafa kasuwanci tsakanin Afirka da kuma ci gaban nahiyar baki ɗaya. Ministan yaɗa labarai, Honorable Kojo Oppong Nkrumah, wanda ya wakilci gwamnati, ya nuna muhimmancin taron tattaunawar.
The importance of this platform, dialogues that will take place here cannot be overstated.
Muhimmancin tattaunawar da za yi a nan Ghana ba zai misaltu ba. Dandali ne da za ku samu haɗuwar ra'ayoyi masu ƙarfi. Irin wannan dandalin yana ba mu dama da gaske wajen yaɗa ra'ayoyi tsakanin masana'antu da masu tsara manufofi. Tattaunawar za ta kasance cikin sassa biyu kamar haka: 26 zuwa 27 ga watan Janairu za a yi tattaunawar kasuwanci da harkokin shugabanci, sai sashe na biyu da za a gudanar a ranar 28 ga watan Janairu, wanda shugaba Akufo Addo zai jagoranta, zai kasance tattaunawa ce tsakanin shugabannin ƙasa da shugabannin masana'antu da kasuwanci. Masanin tattalin arzikin ƙasa Hamza Adam Attijani ya ce taron zai taimaka wa Afirka ɓangaren kasuwanci, siyasa da kuma tsaro.
Akwai amfanoni da dama da zai bawa, musamman abin da ya shafi lamari na tattalin arziki. Saboda wannan tattaunawa zai gayyato shagabannin Afirka da ke da kwarewa kan hanyar da za a bi a ga cewa nahiyar Afirka an samu wani babban kasuwa ɗaya da yake ƙasashen Afirka za su iya cinikayya wurin ba da an shiga masasi ba. Sannan kuma na biyu, ƙasashen Afirka da yake lamari na siyasa ya gurbace, za a zauna a ga cewa wani hanyoyi za a bi a iya ana magance wa'annan ababa. Idan ko an yi an samu wannan an magance shi, to zaman lafiya kuma abin da yake haifarwa shine wato ci gaba na nahiyar Afirka baki ɗaya.
Isa Mai Rago Jibril Abbas mai fashin baki ne kan al'amuran yau da kullum.
Wannan taro zai samar da kasuwa bai ɗaya wanda zai bunkasa kasuwancin ƙasashen Afirka a tsakaninsu, da kuma wato taimakawa ƙasar Ghana na samun ƙarfin fada aji a fannin siyasa da kuma kasuwanci, domin Ghana za ta kasance mashiga na kasuwanci da bunkasa tattalin arziki a tsakanin ƙasashen Afirka baki ɗaya.
Masana tattalin arziki, ma'aikatan banki da sauran shugabannin 'yan kasuwa Afirka da ma wajensu za su halarci taron.